Hello everyone, Assalamu alaikum. Na fata kowa lafiya shi, jama'a. To, gaskiya yau zan yi magana akan wani abu da zai bata ma mutane da yawa rai. Amma gaskiya ƙwaya ɗaya ce. So dole ne a ji, in an ga dama aiki da shi, in an ga dama kar aiki da shi. Gaskiya maganan TikTok, yanda matan Arewa suka ɗau TikTok abin nan, gaskiya ban tsamman abin ya dace ba. Ɗan ƙaramin ilimin da nake da shi, ni a tunanina mace uwa ce, mace ya ce, mace mata ce da kuma ya kamata ta riƙe darajar kanta a duk inda ta samu rayuwanta. So wannan sabon salo na rawa da waƙa, bankarewa da saka kaya wani iri wanda ma ka kasa gane ma like mutum matan aure ne ko kuma wanda bata yi aure ba ne, musamman matan aure da suke TikTok da manyan mata wanda sun wuce shekara 20 ya yi 40. Saboda Allah da Annabi, yanzu ku idan kuka zauna kuka sake kallon bidiyon nan, a tunaninku da tarbiyyar da iyayenku suka baku, kuna ga wannan abin ya dace? Sabili da Allah, ina aka san mace na Arewa da irin wannan rashin kunya? Mace na Arewa da take da daraja, take da matsayi, mu ɗauki kanmu mu wulaƙanta din kawai son wai mu a ce mun waye. Kuna ga kamar wannan ne wayewa? Duk aikin nan na duniya, sana'a na duniya da za ka yi don ka rufa ma kanka asiri, ba za ka yi ba, sai ka tashi daga safe har dare ku saka kaya, ku zauna a gaban waya, ku rinka rawa. Saboda Allah da Annabi, kuna jijjiga jiki kamar wasu wanda a filin karuwanci aka ɗebo ku. Haba, haba da Allah. Wani abun a rinka yi ana yi wa kai faɗa. Yes, muna civilization, mun zo time da kowa yana son ya expressing kanshi, but they still mu rinka tunawa da abu ɗaya: mu Hausawa ne, mu Musulmai ne. Culture mu da addinin mu bai bar wasu abubuwan ba. Duk yanda za mu waye, ba zai canzu ba. Akwai abubuwa da yawa da muke yi gabaki ɗayan mu da ba su da kyau, but irin waɗannan abun sun fara zarcewa. Abin ya fara wuce gona da iri, ya kai level da muna zaune matanmu ba mu da sana'a, ba mu da komai, mu bi wannan yau, mu karɓi wancan, mu bi wannan yau, mu yi ƙaramin murya. A maimakon lokacin da za ku kashe awanni kuna kwalliya, kuna zama kuna rawa a aikin banza, wannan lokacin da ka zauna ka yi tunanin wani abu da is important, ka saƙa nan, ka saƙa can, ka fito da shi a TikTok nan ka saida, kana gaban mutane ba su saya ba, a madadin rawan nan da kuke. Sana'an nan fa yana da amfani, jama'a. Aikin banza fa ba inda zai kai mutum. Babu inda a history na duniya ka ji wanda yake aikin banza ya zama wani abu. Ku ji tsoron Allah. Na san ba daɗi abin nan zai muku, amma gaskiya guda ɗaya ne. Dan Allah da Annabi, ku tuna baya, ku tuna roots ɗinku, ku tuna iyayenku. A matsayin ki na mace, zaki so ɗanki ko ƴarki su girma su ga abubuwan nan da kuke yi? Ke da ya kamata a yi koyi da ke, sai ki zo kina yin abubuwa kamar mahaukaciya. Wallahi wasu abubuwan mahaukata ma ba za su yi ba. Da kuɗi aka sayar maka da ba za ka ansa ba. Kar mu manta daga ina muke. Wai dun duniya ta canza. Shawara ne, in kun ɗauka kun ɗauka, ba ku ɗauka ba kuma aka ce me jiki magayi, duniya makaranta ne. Amma don Allah da Annabi, jama'a, a nemi sana'a. Mata, a nema, yana da amfani. Ba za ka tashi sani yana da amfani ba sai a gaba. Allah ya sa mu dace.